أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A wannan ƙungiya mai suna Katsina State Youth Democratic Forum ta kira taro ne na manema labarai bisa ga al'amuran da ke faruwa a cikin jam'iyyun da ke jihar nan, manyan jam'iyyu musamman PDP da APC. Babu ko shakka cewa hanya da al'umma suke da ita wajen zaɓen shugabanni, babu wata hanya a yanzu a Najeriya sai ta hanyar siyasa. Hanyar nan ce kaɗai za mu samu shugabanci na gari, hanyar nan ce kaɗai za mu tabbatar da cewa mun samu al'umma da za su iya kula da al'ummarsu yadda ya kamata. Wannan ƙungiya ta ga cewa babu ko shakka irin kasancewa halin rashin tsaro da aka samu, wanda ya ta'allaka ne ga matsalar shugabanci da muke samu, muka ga cewa ya zama dole gare mu mu fara magana kuma mu shigo mu tsaftace hanyar nan da ake bi ta siyasa. Babu ko shakka al'umma sun sani cewa halin da jam'iyyun nan suke ciki, ko kuma halin jam'iyyun nan ko salo da jam'iyyu suke ɗauka wajen yin al'amura, tun daga abin da ya kama ga shugabanci na jam'iyya har zuwa yin primaries har zuwa zaɓen na gabaki ɗaya, suna ɗaya daga cikin abin da ke ba al'umma matsala wajen zaɓen shugabanni na gari. Idan ya kasance jam'iyya babu mutanen ƙwarai cikinta, ya kasance jam'iyya bata tsarkake hanyar da za a bi a zaɓi mutanen da za su zama shugabanni na gari ba, babu ko shakka samun shugabanni na gari zai yi wahala a cikin al'umma. Muddin al'umma ba samu shugabanni na gari ba, tattalin arzikinsu zai lalace, za su samu shirin tsaro zai yawaita, ci baya ga wannan al'umma zai yawaita ta kowane hali kuma ta kowane hanya. Abin da ya samu kira wannan taro, akwai al'amura guda biyu da suka faru cikin manyan jam'iyyun nan, da APC da PDP. Na ɗaya, APC, bayan gwamnati, bayan ita shugabancin jam'iyyar nan ya rusa su waɗannan shugabanni, ko kuma ce tenure su ce ta ƙare, sai ya kasance mu a jihar Katsina sai ya kasance sai suka maida duka tsakin shugabannin wannan jam'iyya da ke da kwai. Wannan ba daidai ba ne, ganin cewa a cikin kowace jam'iyya ya kamata a ce akwai siyasa da ake gudanarwa ta cikin wannan jam'iyya, kuma ana buɗewa domin a ba da dama mu matasa mu shigo ciki, sannan kuma masu waɗanda aka ga cewa sun gaza su kuma a canza su da mutanen da ake ganin cewa za su iya replacing ɗinsu. So yanzu bai yiwuwa a ce tun da aka fara aka naɗa shugabannin jam'iyyar APC a ce dukkan su guda 34 na kowa daidai ke cikin su, kowa kuma kowa bai da matsala. Idan ka ce ka maintain structure gabaki ɗaya, ka ce ka yi maintaining status quo ɗin abin da ake ciki ne a cigaba da yin shi. Shi yasa muka kira wannan press conference, kuma cikin addu'o'in da muka shine muna kira ga ita wannan jam'iyya da ta rusa waɗannan caretaker committee nasu gabaki ɗaya, sannan kuma ta yi ƙoƙari ta tabbatar da cewa cikin waɗannan caretaker sabbi da za su yi, su tabbatar da cewa matasa sun shiga ta kowane fanni. Ba ka kira matashi ba ka bashi ex officio ka ce ka sa matashi, ka bashi kujerar da shi ma zai iya kasancewa a decision maker, ya kasance shi ma yana da kujerar naki a lokacin da aka zanna a zaure. Na biyu, jam'iyyar PDP kwanan nan ta samu ita ma matsalolinta daban-daban, wanda aka yi wasu suka je kotu, kotu ta dakatar da shugabanci na ita wannan jam'iyya. Daga baya bayan kotu ta dakatar da shi, kamar da muka samu labari, kuma suka yi appealing. To bayan sun yi appealing kuma an tai kotu, wasu kuma suka zo suka ce a'a, ai sun yi suspending shi Injiniya Muttaka Rabe. Wato abin da ya kamata har kullum matasa su duba, kuma da masu ruwa tsaki a cikin jam'iyyun nan su duba, ba ko da yaushe ba ne mutum yake ɗaukar siyasa ta hanyar da zaka yi to ka ci ma kowa mutunci. Na farko, mutumin nan kowa sani mutum ne wanda yake da mutunci, yake da kima, kuma yake da daraja. Ko da kai baka ganin kimar shi, to akwai al'umma mafi yawa wanda suke ganin kimar shi da mutuncin shi. Kuma gudunmuwar da mutumin nan ya ba da a jihar nan to tana da yawa, ta hi ƙarfin gudunmuwar da shi mutumin da ya je zanna ya rubutu cikin halin ce ya kore shi. Sannan sanan yadda aka yi mutumin nan da abubuwan da zai iya jawo ma ita wannan jam'iyya da kuma wannan jiha a ƙasa baki ɗaya ya hi ƙarfin abubuwan da shi wancan mutumin zai iya jawowa a cikin wannan ƙasar tamu. Da wannan ne muke kira da cewa ita jam'iyyar PDP su tsaya su tabbatar da cewa sun yi buɗa open leveling ground wanda zai kasance duk 'yan jam'iyya za su shiga cikin jam'iyyar nan, kuma za a duba interest ɗinsu, kuma za a yi abin da ya cancanta. Sannan kuma wannan suspension da aka yi, as far as matasa is concerned, ba mu gamsu da shi ba, kuma ba mu ɗauke shi cewa an yi abin da ya dace ba. Sannan ita kuma jam'iyyar PDP muna kira gare ta da babban murya da su kirawo ko kuma su haɗa kwamiti na sasanci, a zauna da wancan faction da wancan faction, a zauna domin Allah a duba al'ummar jihar Katsina. Saboda idan jam'iyyar PDP ba ta tsaya ta yi abin da ya kamata ba, challenges ɗin jam'iyyar APC za su samu ba su da yawa. Idan ko bai kasance ba su da yawa, automatically na ka zo 2023 zaɓen da za a yi, suna iya sa al'ummar jihar Katsina su je su zaɓi bara gurbi, wanda ba mu fata. Saboda haka ya zama wajibi jam'iyyar PDP ta buɗe al'umma mutanen ƙwarai, mutane nagartattu su shigo su samu wurin zama. Haka jam'iyyar APC ta buɗe mutanen ƙwarai, mutane nagartattu su zo su ma su samu wurin zama. A zo a duba duk mutumin da al'umma suka zaɓa shugabancin nan, mutum ɗaya zai yi shi. Duk mutumin da al'umma suka zaɓa shi kenan, a zo a ci gaba da ya zama shugaba. Shi kuma ya ji tsoron Allah a lokacin da aka zaɓe shi, ya tsaya ya yi ma al'umma aikin daidai da yadda ya kamata. Da wannan ne muke shaida ma jam'iyyun nan cewa duk jam'iyyar da Ba ta ɗauki matasa ba, ko kuma ba ta kalli matasa ba a matsayin mutanen da ke da rawa da tsaki a cikinta, ba ta ɗauki matasa ba a mutanen da za ta iya ba shugabanci na jam'iyya, ba ta ɗauki matasa ba a mutanen da za ta ba takara su zo su yi 2023. Babu ko shakka matasa su suka yi constituting more than 60% na mutanen da ke jefa ƙuri'an nan. Ba za mu shiga wannan jam'iyyar ba, kuma ba za mu yi ta ba, kuma za mu aminta da ita ba. Amma duk jam'iyyar da ta buɗa ya kasance cikinta ana yin internal democracy, intra-party politics yadda ya kamata, ta buɗa ta ba matasa dama su shigo a matsayinsu na shugabannin jam'iyya, a matsayinsu kuma na 'yan takara, matasan jihar Katsina 100% za su rungumi wannan jam'iyya kuma za su yi tafiya da ita. Da ƙarshe muna kira ga al'umma a cigaba da addu'a cewa wannan hali da muke cikin rashin tsaro, Allah kawo mana ƙarshen shi. Sannan su kuma wannan jam'iyyu su ji tsoron Allah, su tsaya su yi abin da ya kamata. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.